Akwai ƙauna da ba a fahimta ba, ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya gane ba.
Ko zuciyarki tana raya miki musanya aka yi miki a asibiti? Yarinyar guda ɗayan ba mu ba ta kula ba, me kike so mu yi mata? Duk neman da nake ba nata ba ne? 20,000 common da za a yi sallama in ba da ita shine dan na ba yarinya har ki sake kyashi. Da Allah ki sake haka, ba na so. Ba na so. Zuba mana abin da na saki.
Yanzu Alhaji, wannan shine tarbiyyar da ka ba yarinyar nan? Shine kuma kake bata?
Kwarai kuwa, in dai dan in bata 20,000 ne saboda hidimar makaranta, yanzu na fara bata.
Shikenan. Sai ka ci gaba da tarbiyyarta a wajen.
Tashi zaki ki tafi ki bani saboda na gaya miki gaskiya? To wannan na san ta inda zan bullo mata.
Munir, akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane. So fassarar binne, waye za ya tattone? So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo ya sa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora.
Yanzu in na kina gani na kirki za ki nufo ni za ki ture ni?
Ba Allah, gyara min na wuce.
An kya gaba ki wuce. Dala ku ce mun baki baki.
Dakata! Ka san ni wace ce? Zan ce ka gyara wuce, ba za ka gyara ba?
Ina ruwa ke wace ce? Na haifa irin ki, na fa haifa irin ki.
Idiot kawai. Get out, matsa mun!
Ya haƙuri,
Yarinya ke neman albarka kuwa?
Ya haƙuri, ya haƙuri, mu je.
Ba ka matsa ba?
Mu je. Kai. Amare ka. Uwar me za ka yi?
Shikenan. Allah baka haƙuri. Ah, Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri. A je ku duniya ce. Je ka.
Ga mana wani duniya kai.
Allah baka haƙuri.
Za ka yi wani abu ne?
A ba abin da zan yi. Allah baka haƙuri. Allah kiyaye hanya. Allah kiyaye hanya. Ba za ku yi albarka ba. Salamu alaikum, salamu alaikum.
Munir, akwai zance da ba za a furta ba.
Ke dai ki bari kawai, ga zafin rana.
Gaskiya kan bari Allah, ni ban taɓa ganin lectures ɗin da ya ban wahala irin na yau ba.
Wallahi. Kiya ku nemi magani ki sha tun kafin abu ya zo ya zama serious.
Salamu alaikum. Kaji.
A wasa.
Ya ake ciki? Ah, Excellency. Thank you. Kadi, minti ɗaya. I want to see you personal.
A warwasa, ya aka yi ne?
Kai, amma ban ji daɗin wannan kallon da ta yi ba.
Rabu da ita, ka san ita haka take. Sai haƙuri.
In cin mutunci ne, rai ba za ya gane ba. Munir, akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane. So fassarar binne, waye za ya tattone? So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo ya sa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake.
Assalamu alaiki ya ma'abociyar kyau da iya kwarjini. Tun da nake ban taɓa ganin mace mai kyau irin ki a cikin makarantar nan ba, kuma bana tunanin zan gani.
Ko?
Haka ne mana. Kin bani dama in zauna?
Aikin banza, aikin wofi. Wai shi har yanzu bai kawo ɗaya motan ba?
Ya ce zai je shawo mai ne, ranka shi daɗe.
Wannan irin sha mai ne kusan awa 2.
Ina son ki kyakkyawa, kuma ba zan nuna gajiyawa ta ba har sai na same ki.
Insha Allah. Kin kai matsayin da ya dace ki ja ajin ki fiye da haka. Ke fitila ce mai haske kuma sannan tamkar gwal kike. Kuma kowa zai so ya zo inda ki. Sai dai ba kowa ne ya dace da ke ba. Ni ne na dace da ke, sai yau na samu dalilin zuwa na makarantar nan. Dalilin haɗuwata da ke ne, kuma na san tabbas haɗuwata da ke alkhairi ne. Ko da yaushe zan zamo tamkar baƙo a gare ki, mai zuwar miki da tsaraba iri-iri.
Abokina, mai a na ganka a nan haka?
Ba komai, kai kawai nake jira.
To, na kama kana kallon can, anya ko ba me yake faruwa ne?
Na tsaya ne kawai ina jiran zuwanka ka tafi.
Wallahi muna can muna ta buga da mutanen, ka san dai aka haɗu, ka san aka fara magana ƙwallon ƙafa sai aka kamar inda ka san ba za a rabu ba.
Shi sa ma ga ban zo gurin ba, saboda babu abin da na tsana illa hirar bal, in ana yi ma ciwon kai take samu, shi sa na jira ka a nan kawai ka zo mu tafi.
To abokina, kamar na ga akwai abin da yake damun ka ko?
Babu komai abokina, inda akwai ai zan faɗa maka sai.
To shikenan, zan mu je sai mu ci abinci ko?
Ba da wani.
Nisa na kiwo ya sa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora da tsiya da maketa.
Hello? Khadija. Ok, ni na wuce gida ma. Kamar ya, wallahi wani shashasha ne yake so ya ɓata min rai. Ok, to ku zo gidan ku same ni ma. Ok, to ba matsala, ina jiran ku insha Allah. Ok, ƙawata, ba komai, thanks, na gode.
Da ba za a furta ba, kyala zuciyar ƙaunar da ba ta san halicci ba.
Kai sauri ka kai ni gida, na gaji.
Su yake haskawa tare a zukata. Saɓanin ma'auratan da maduban zuciyarsu ke tarwatse. Zan baka shawara ka tarairayi wannan daren naka a gaba da wata, amma ba da ni ba. Gudun kar daren farkon ka ya tarwatse.
Me kike nufi?
Ai ka san zuciyata ba ta tare da kai.
To ga wannan kaza ce da sauran abubuwa za ki yi amfani da su.
Ai dai ka san gidanmu ba gidan rashi ba ne, balle ka lallaɓe ni da kaza.
Ango ya zo da kaza ɗakin amarya daren farko ba wai yana nufin gazawan amarya ba ce, al'ada ce ta Bahaushe.
Matsayin amana shi yake sa har aikin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Anti Zaliha.
Mubarak, ya gida?
Lafiya kalau.
Kowa lafiya dai ko?
Lafiya lau wallahi. Lafiya ko na ganki kwance a wannan lokacin?
Me ka gani?
A'a, ba komai. Kawai dai na ga rana ta raba kuma kamata yayi a ce kina kicin.
To ina hutawa ne tukuna.
Ok. Dama sauran kayanki ne na kawo miki. Suna ƙofar falo.
To na gode. Har yanzu ba labarin dawon Hajiya ko?
Ba ku yi wa ba ne?
Ina yi fushi ne a ce mahaifiyata guda bata halarci aure na ba.
Ba a fushi da iyaye. Duk da dai ita ma bai kamata ta yi fushi da Abba ba, amma duk dai komai bai yi daɗi ba.
Anti Farida ta tafi ne?
Ai turan da aka gama wuni, ita bata kwana ba ma. Ni baki gama abinci ba ne?
Ko ɗaurawa ban yi ba.
Kai? A'a. Kuma hakan ba zai zama matsala ba idan ya dawo baki ɗora ba?
Wannan tsakaninmu ne, babu ruwanka.
Ok, ni zan tafi tunda ruwan abincin na yake kenan.
To mu je in ga kayan.
Je.
San maso wani kocin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba. Ka shuka alkhairi za ka girba.
In ba san da zuwa sallaman ka ya kamata a ce kin ansa shi ko?
Zo mu zauna.
Wa alaikum salam.
To ko kefa? Ɗauko min abinci.
Ban girka ba.
Me yasa?
Haka na ga dama.
Idan na duba madubi na nike nake kalla. Soyayya da daɗi, soyayya da ɗaci.
Zaliha, yau ba chatin ne?
Ba ni da lafiya ne. Tun shekaran jiya zazzaɓi yake damuna.
Subhanallah. Subhanallah. Me yasa baki gaya min ba?
Haka na ga dama.
To ai shi jinya ba a gaba da shi. Tashi mu tafi asibiti.
Ba zan je ba.
Me kike nufi? In sa ido jinya ta yi ta shiga jikinki?
Ta kallon da abubuwa masu daidai. Laifin madubi na ne, ba zan zargi kowa ba. Laifin madubi na ne, ni ba zan zargi.
Wallahi lafiya ba lau ba. Amarya ce ba ta da lafiya. In ce dai ko baka shiga gida ba. Ka zo ka duba mana ita. To sai ka zo.
Amarya, amarya. Tun shi fara jin wannan zazzaɓin?
Fiye da sati ɗaya yau.
Allah sarki. To ya labarin hajijiya kuma?
Ina yi sosai har ba na so in tashi ma.
Amai fa?
Ni ina hana ruwa sosai.
To Allah ya sauke. Zan iya cewa fa abin nema ne ya samu. Kusan zan ce ina taya ku murna. Amarya tana juna biyu.
Eh?
Amarya ta samu rabo.
Likita, me kace?
Allah ya azurta ki da juna biyu.
Kai, ni bani da ciki.
Na ga abin da ya kamata ku yi farin ciki kuma ku duk kun birkice. Ba fa wani zazzaɓin abin daga hankali ba ne. Hasashe na dai juna biyu ne dai Allah ya ba da. Kuma ba wani abin daga hankali ba ne. Idan Allah ya kai mu gobe sai ka ɗauko ta ku zo ku same ni a asibiti domin mu tabbatar da juna biyun ma tun yaushe aka same shi.
Ba kuma sai gobe idan mun zo asibiti.
Kuma kawai a bar shi dan aibu ne, a ce da kai kar ka yi wannan gargaɗi ake ko kun gane laifin madubi na ne.
Wa alaikum salam. Yawwa, salam. Samu ka zauna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kwana 14 da yi muku aure. Ga likita ya ce kina ɗauke da cikin wata 2. Uban waye miki?
Abba, ni bani da ciki.
Kina nufin likita ƙarya?
Taɓija, da na kawo ƙarshen tanadi na.
An kira wayarka.
Namba ne ko da suna?
A'a, namba ne.
Kin ɗaga ne?
Eh, na ɗaga kawai na ce baka kusa sai aka kashe wayar.
Kin ji wayar a kashe take.
To, sai ka samu ka shirya kawai ka je ka karya.
In je in karya ko mu je mu karya?
Duk ɗaya.
Ban gane ba.
Menene a ciki? Tafiyarka ita ce nutsuwata. Nutsuwa kuwa ba ta samuwa sai da ƙwarin gwiwa. Ƙwarin gwiwa kuma ba ta samuwa sai ciki ya ɗauka.
To, tun da kin matsa, mu je. Laila, Laila. Shi yasa ko da yaushe nake jin daɗin zama da ke.
Bismillahirrahmanirrahim. Laila, a tunanina na yi zaton cewa dukiya ita ce jin daɗin rayuwa. Sai yanzu na fahimci cewa samun mace ta gari irinki shi ne jin daɗin rayuwa.
Kar ka yi inkari akan hakan, domin kuwa dukiya tana da rawar da take takawa wajen samar da ingantacciyar rayuwa.
Me yasa ba zan yi inkari da haka ba? Ko kaɗan babu. Shi dukiya da kika ganta abokiyar zaman rayuwa ce, amma mace ta gari tamkar ki ita take samar da jin daɗin duniya. Kin san fa ina bacci fa, guda biyu shi? Subhanallah.
Me ya faru?
Laila, lokaci ya ƙure, ya kamata a cewar haka ina ofis domin akwai muhimmiyar zaman da za mu yi da CEO na Madi Electric.
Haba, amma da ya kamata ka ci abincin kafin nan ka fita ko?
Ba damuwa, na san za su neme ni a waya kuma na bar waya a ɗaki. Bari in shiga in kira su.
A to, yanzu ka ci, in ya so na je na ɗauko maka waya.
A'a, bari zan shiga in yaso zan kira su zan fito. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan wace ce kuma ta kira tana murmushi?
Dole na san inda Laila take kafin a ji muryata.
Anya wannan ba Laila take nema ba kuwa? Bari dan kira ta. Kuma ta ki ɗaga number.
Ai in ma baka ci yau ba akwai rana ita yau. Don wallahi da zama da kishiya gwara tashin duniya. Assalamu alaikum. Ke kan mutumin kamar wani mai wankin ido. Ya ƙi cin abincin nan fir?
Kar ki ce min har yanzu baki samu ya kin ciyar da shi maganin nan ba.
Ina ko ya ci? Mutumin da daga gari ya waye yake neman abinci amma yau ya ƙi ci?
Ban gane ba. Kina nufin yaƙi?
Yadda kika gaya mun fa haka na yi, domin kuwa har na zuba mishi fa ya tashi ya shiga ɗaki.
To kar ki yi sauri. Ki tabbatar da cewa ya ci abincin nan kafin ya fito, ko da ɗanɗanon ne ya taɓa harcensa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa nake magana?
Kana magana da kabarinka ne.
Kabari na kuma?
Na san kai ba rabon maza ba ne, amma
Gani na dai a cikin gida nake kuma ɗakin matata. Amma ya kike ambata min ɗakin kewa?
Mutanen da suka cika littafinsu da sharri suke tsoron kabari, ba irin ka ba da kake ambaton Allah a fili da kuma ɓoye. Me kuma taimakon na ƙasa da shi, hassada da girman kai ba sa cikin ajandunka. Saboda ni matarka ne, insha Allah.
Matata kuma? Ai matata tana gidana kusa da ni kuma yanzu haka.
Wannan kuma wace ce take wa kanta fatan mutuwa?
Mutuwa kuma?
Mutuwa. Domin kuwa na zaɓi na kashe a kashe da na rayu da kai ina raba kwana da wata.
Wai me yake damun ki ne? To ki mayar da makamanki. Wannan ta kiran ban san ta ba. Kawai ɗaga wai ne kuma na bata masa daidai da ita.
Kar ka ɓoye min komai domin kuwa na ji duk abin da kuka tattauna da ita. Amma ka sani babu kalan biyayyar da bana maka. Sabida haka akan kishi babu irin abin da ba zan iya aikata maka ba.
Laila, wai me yake damun ki ne? Na ce miki ba komai. Mu je mu ci abinci kawai.
Domin ka tabbatar min da ba komai, ka bani nambanta na gwada kiranta.
Ok, wannan ba komai. Ka nan ta. Mata, na sauƙi. Laila, a har yanzu akwai rashin yarda tsakanina da ke?
Ba wai rashin yadda ba ne. Kawai dai ina so na mata togaciya ne kuma na kira wayar ba ta shiga.
To shikenan, yanzu ina son ki saki ranki, ki yarda da ni. Ki saki ranki mu ci abincin nan. Don ni ba zan ji daɗi ina cin abincin nan ina kallon ranki a ɓace ba. In kuma ba haka ba, in tashi in tafi in bar miki abinci.
Shikenan.
Na. Laila, gaskiya tun da muke da ke ban taɓa jin daɗin girkin ki irin na yau ba.
Ya ka ji girkin?
Kai, ai yafi na kullum. Zan so a ce duk da ba kya cin abinci ko da min ki ɗanɗana kan harshenki don ki taya ni tarayya wajen jin daɗin wannan girkin da kika yi.
To, in kuwa haka ne bari na haɗa da doyan mana.
To da zan fi kowa jin daɗi kuwa. Subhanallah.
Ya ake ciki? Kin samu kin ciyar da shi wannan maganin? To alhamdulillahi, ke da kishiya kuma kun yi hannun riga. Shegiya. Ke da kishiya kan mutu raba takalmin kaza. An yi mai wuya, saura ɗaya.
Mu namu aiki ne, biyan buƙata kuma yana wurin Allah. Idan ya so, ya biya buƙata. Idan kuma bai so ba, ya musanya miki da mafi alkhairi.
To malam, ai babu wani alkhairin da ya wuce na yi aure.
Gaskiya ne. Maganar gaskiya ba don na kula da nutsuwarki ba, da ba zan haɗa miki wannan maganin ba. Domin ni ba na zalunci.
Malam, wallahi ni babu zalunci a raina. Da gaske nake yi, ina son sa.
To, ga wannan. Wannan, ki san yadda za ki sa masa abinci ya ci, kuma sai ranar Alhamis. An ma fi so ya karya da shi.
To malam, na gode.
Ga wannan. Wannan turaren da kike gani, ana so idan ya ci abinci, kafin ya kasayar da shi, ki fesa masa, ke ma kuma ki fesa a jikinki. Yanda turaren ya game jikin shi da kuma naki, haka soyayyarki da ke da shi ba mai raba ku sai dai mutuwa.
To malam, na gode sosai.
Ni ba godiya zaki min ba. Zan dai ƙara jaddada miki, kada ki zalunci bawan Allah.
Malam, ina son shi fa. Alhamdulillah. Bari na gaggauta kafin ya fita.
Zan tafi.
To yanzu idan ka tafi sai yaushe?
Haba, Laila, sai ke ce wanda na tafi baran dawo.
To da bambanci ne, ai ni duk lokacin da za ka yi nisa da ni ji nake tamkar ƙasar za ka bari. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Jamila? Ke ce a gidan nan?
A'a, baka fita ba ne?
Gani nan dai ina kan hanya zan fita yanzu. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Shi ne za ki dako mini sammu ko kuma Jamila?
To me laifi don ta zo gidanki da safe?
Gaya mata dai, ban sani ba ko rowan abun karya take mini.
Au, sharrin da zaki mun kenan?
Laila, da Allah shiga ki ɗauko min turaren nan faisa, na manta.
Yawwa, akwai turaren da na siya a nan. Bari na fesa maka.
Me yasa?
Ai ko ba komai, na taya ƙawata kishi.
Amma kina gani hakan bai haɗa ku faɗa ba? Kin san ƙawarki da masifar kishi fa.
Ai in dai akan ka ne, sai dai ta yi haƙuri.
Kashe Dr. Okasha kuma a zo a ce an bar shi ya tafi. Ke Safina, wace tsaraba kike da shi game ga binciken nan? Mun gan shi.
Zauna da shi.
A ranka ya daɗe, na tabbatar da Sa'id ya bar hannun 'yan sanda ranar Talata 6 ga wata da misalin ƙarfe 1 na ranar. Sa'an nan Sa'id ya shiga makaranta da misalin ƙarfe 3 na wannan ranar. An kashe Dr. Okasha da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar. Sannan an ga fitan Sa'id daga cikin makaranta da misalin ƙarfe 5 da minti 40 na ranar.
Sa'id ɗalibi ne a Gombe State University. Bincike ya nuna Sa'id yana nema da Zaliha, wanda shine kawo sanadiyar rabonta da makaranta. Sa'id ya ci alwashin matuƙar Zaliha ta bar makaranta sanadin Dakto, to zai kashe shi.
Sa, ina ganin gara mu tura DPO da ya saki Sa'id ya sa garanton ya dawo da shi. In ya so daga nan sai mu je mu karɓe shi.
Kuna ganin hakan zai fi sauƙi kenan?
Hakan ne.
It's alright. Sai abin da ya kamata ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na wuni.
Lafiya, lafiya ya gida. Ya jama'a, lafiya. Masha Allah.
Dama babana ne ya ce mun zo ne za mu mata magana.
To, abban naka bai faɗa abin da za ka yi?
Ya faɗa mu.
Ok, to shi kenan. To ka je ka same ta tana falo.
To shi
kenan. Eh, yawa.
Sunana ASP Sale daga jami'in bincike na farin kaya daga Investigative Crime Department. Ina tare da abokiyar aiki na
Corporal Amina Usman.
Na ko lafiya?
Lafiya kalau, mun zo ne mu maka 'yan takaitattun tambayoyi dangane da mutuwan direbanka.
Sai dai kuma ba na amsa tambayoyin da suka shafi bincike, lauya na bayana.
Kar ka damu, ba wasu tsawaitattun tambayoyi za mu yi maka ba.
To amma da sharaɗi, duk tambayar da ta mini zafi ba zan amsa muku ita ba. Kun amince?
Alhaji, wannan ba damuwa.
Ina jinka.
Ko za mu iya sanin cikakken sunanka da sana'arka?
Ni sunana Ibrahim Dinawa, ana ce da ni Alhaji Ibrahim Dinawa. Gidan kasuwa ne mai saya tsakanin jiha da jiha da kuma ƙasa da ƙasa.
Alhaji Ibrahim Dinawa,
Ko za ka iya ba mu labari a taƙaice dangane da mutuwar direban ka Habibu?
Habibu yana ɗaya daga cikin direbobina, kuma gaskiya Habibu yana da riƙon amana don bai da wasa.
Shin akwai wani da ba sa jituwa da Habibu daga cikin direbobinka?
Gaskiya babu. Bayan rasuwar Habibu, na yi ƙoƙarin in tara direbobin don in yi bincike in ga ko akwai wani wanda rashin alaƙa ake tsakanin su, ban samu ba.
Ko kana da masaniyan kisan ɗauki ɗaiɗai da shi makashin Habibu yake ma abokan shi Habibu?
Bayan mutuwar Habibu, na samu labarin makashin yadda yake bin su ɗaya bayan ɗaya yana kashewa.
Ko akwai wata alaƙa da ka sani a tsakanin abokan Habibu?
Ban da wata masaniya.
Menene alaƙarka da Alhaji Matawalle?
Alhaji Matawalle abokina ne tun muna yara.
Wani lokaci hukuma ta tuhumi Alhaji Matawalle da safarar miyagun ƙwayoyi. Ko akwai wani ƙarin haske da za ka yi mana a kai?
Zai fi kyau ku same shi ya amsa muku wannan tambayar da kansa.
Alhaji Ibrahim.
Dakata, ba zan sake amsa muku kowace tambaya ba matuƙar lauya na baya nan.
To mun gode da damar da ka ba mu, da fatan idan bincike ya sake biyowa za ka ba mu haɗin kai.
Wannan babu damuwa.
To shikenan, mu za mu koma.
Ok.
A Malam Sani, babu wani mutum da ka sani suke takun saka kenan?
Gaskiya ban sani ba.
Shi marigayi Musa yana da wata budurwa da ka sani ne ko kuma?
Gaskiya ban sani ba.
Malam Sani, a daren da Musa ya rasa ransa, akwai wani mutum da ka sani sun samu saɓani ne?
Gaskiya babu, amma a daren mai gidansa ya kira shi a waya don suna magana tsawa-tsawa kamar faɗa ma abun ya kasance.
Ko za ka iya tuna min wani magana da suka yi fatani haka?
A cikin kuma maganganun marigayi ya fi mai da hankali akan ya haƙura da wannan harka.
Wace irin harka kenan?
Wannan ne ban sani ba.
Malam Sani, wace shaida za ka yi bayarwa a kan shi dangane da harkar miyagun ƙwayoyi da yake?
Ba wai don mu ko a nan ma muna sirwa kafin hukuma ta dakatar da mu.
Malam Sani, Musa aka fara kashewa da Abubakar da kuma Habibu. Shin ka taɓa ganin su a tare ne?
Eh to, Abubakar ɗan trader ne. So da dawa ya kawo kaya ya zo shi ya sauke, kuma so da dawa kan ɗauka ya fitar shi, amma ban san kayan menene ba.
Me yasa baka sani ba?
Saboda in ya kawo kaya ba ya kira na sauke, sannan kuma in zai fita da kaya ba ya kira na loda.
Shin shi Habibu fa?
So da yawa Habibu yakan kawo mana kaya, sannan kuma sau da yawa kan ɗauka fitar shi.
Shin Man Sani, ka taɓa sa hankali kaga irin kayan da Habibu yake kawowa ko ake fita da su?
Gaskiya ban taɓa kula ba.
Ko me dalili?
Saboda ni yaro ne, abin da aka umarce ni shi nake.
Ko kana da masaniya akan abokinsu Lawan da yake makaranta?
Eh to, shi ɗin kan kafin mutuwan marigayi ma ya kai wata 3 bai zo ba.
Amma a baya yana zuwa ne?
Eh, yana zuwa.
Shin shi idan ya zo me yake yi?
Eh, yana zuwa da mota mai lambar gidan gwamnati, amma in ya zo shi keɓewa suke da oga, ya karɓa abin da zai karɓa ya tafi.
Alright, mun gode da haɗin kai da ka ba mu. Zan so in bincike dawo da kai ka ba mu haɗin kai.
A ina muka tsaya ne jiya? To, bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ana bugawa, je ka duba mana wani.
Ina wuni? Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau. Yara. Alhamdulillah. Ina jin ka.
Eh, dama ɗan makarantar su Zaliha ne. Muna karatu tare da ita a Kwami State University. So sai na ɗan rabe da ganin ta kwana biyu. Shine na ce to bari in ɗan biyo gida in zo in ji me ke faruwa, saboda wasu har sun ma fara jarrabawa a school ɗin namu, wasu department.
To, ita bata gaya muku dalilin barinta makaranta ba?
Eh, ta dai ɗan taɓa faɗa min cewa akwai wani lecturer da yake ɗan barazana haka ga tarbiyyar ta, zan ce ko in ce rayuwar ta ma duka.
To, shi wannan dalilin kaɗai bai isa a ce ta bar makaranta ba?
Ai wai gani na da yake shekarar ƙarshe ne wajen gamawa.
Ai ko aikin take yi, wani ya barazana da tarbiyyanta za ta bar shi, ballantana makaranta. Shin tukun kai ɗin me ɗinta ne?
Ni abokinta ne, abokin karatunta.
Ok. Hello. Eh, ina jiran ki a waje. Shin addinin Musulunci ya yarda cewa kai abokanta da mace?
Maryam, fito!